يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 287 a karatun Bulugul Maram, littafin Ibn Hajar al-Asqalani, wanda ya rasu a hijira ta 853. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa gafara. Muna cikin babul fara'id, babin da ke bayani akan matsaloli da suka shafi rabon gado. A yau za mu karanta hadisi na biyar kadai insha Allah. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan rabon kaka namiji a gado, rabon da kaka yake samu, kaka namiji, rabo da yake samu a gadon jikansa. Mirathul jaddi fi shari'a. Wa an Imran bin Husayn, an karbo hadisin daga Imran bin Husayn, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu. Imran bin Husayn, Allah ya kara masa yarda. Qala Imran bin Husayn ya ce, ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai mutumin ya ce, inna ibna ibni mata, lallai yaron ɗana ya rasu. Inna ibna ibni mata, yaron ɗana, kaga jikansa kenan. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam jikansa ya rasu ta wajen ɗansa namiji. Famali min mirathihi, menene zan samu daga gadonsa? Shi kakan ne yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikansa ya rasu, menene ainihin rabon da Allah Maɗaukaki ya tsara wanda zai samu daga dukiyar jikan? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-sudusu, za ka samu kaso ɗaya cikin shida na dukiyarsa. Idan aka ce as-sudus, ana nufin a kasa dukiya kashi shida a ɗauki ɗaya, 1 over 6 shine as-sudusu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laka sudusu, kana da kaso ɗaya cikin shida. Falamma walla, a lokacin da wannan mutumin ya juya, da'ahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Faƙala, sai ya ce masa, laka sudusun akharu, ka sake samun wani kaso ɗaya cikin shida kuma bayan wancan na farko. Falamma walla, a lokacin da mutumin ya juya zai tafi, da'ahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransa. Faƙala, sai ya ce masa, inna sudus al'akhara, shi wannan kaso ɗaya cikin shida na ƙarshe da na gaya maka ka samu banda na farkon. Manzon Allah ya ce, na ƙarshen da na gaya maka tu'umatun, gyara ne, wato gyara ne aka maka. Rawahu Ahmad, al-Imam Ahmad ya rawaito hadisin, wal arba'a. Wato kalma ta tu'uma Yanda malamai suka fassara ta, littafin al-ma'ajim, kamar an nihayatu fi garib al-hadis na Ibn al-Athir, a mujallar na 3, shafi na 125, idan aka ce tu'uma ana nufin annahu ziyadatun ala haqqihi, an maka ƙari akan asalin hakkinka. Ya taho ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, jikansa ya rasu, me zai samu daga dukiyar wannan jika? Manzon Allah ya ce kaso 1 cikin 6. Sai da ya juya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransa, ya ce ka samu wani kaso 1 cikin 6 kuma bayan wancan na farko. Sai da ya juya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake kiransa, ya ce kaso 1 cikin 6n da na gaya maka na ƙarshen nan ƙari ne, wato ba hakkinka ba ne, an ƙara maka ne. Shi ne tu'uma, yana nufin ziyadatun ala haƙƙihi, an maka ƙari ne, ba wai ainihin hakkinka ba ne. Shi ne Ibn al-Athir ya ce idan aka ce tu'uma ana nufin ziyadatun ala haqqihi. Ya zo cikin Lisanul Arab, yana mujallar na 9, shafin 120. At-tu'uma bi dhammi da Larabci shibhur rizqi yuridu bihi ma kana lahu min al-fai'i wa ghairihi, ƙari da akan yi wa mutum akan hakkinsa, wanda yana faruwa kamar an tafi yaƙi. Idan an tafi yaƙi an raba ganima, to ƙa'ida ta Musulunci ta halatta kwamandan ya dubi waɗanda suka yi bajinta, waɗanda suka nuna ƙwarewa, waɗanda suka fi taimakawa a wannan yaƙin, sai ɗan ƙaƙƙara musu wani abu. Wannan ƙari da Larabci ana kiransa shi ma a tu'uma. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'uma, yana nufin ƙari aka yi maka. Inna sudusal akhara tu'matu lahu, annahu ziyadatun ala haqqihi. To Ibn Hajar ya ce rawahu Ahmad, wannan hadisin al-Imam Ahmad ya ruwaito shi, wato al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Ya ce wal arba'atu, da kuma ashabu sunan su ne al arba'a. Inda ya ce al arba'a da'iman yana nufin waɗanda suke da littafan sunan. Ashabu sunan su ne al-Imam Abu Dawud, al-Imam Tirmidhi, al-Imam Ibn Majah, al-Imam An-Nasa'i. To amma masu sharhin hadisin sun ce kuskure ne, domin hadisin baya cikin Sunan Ibn Majah. Babu mamaki waɗanda suka rubuta Bulugul Maram ɗin su suka yi wannan kuskuren. Ba za a ce al'arba'atu ba, saboda al'imam Ibn Majah bai ruwaito hadisin nan ba, kuma gaskiya ne. In ka duba Sunan Abi Dawud za ka ga hadisin yana babu ma ja a fi mirathil jaddi, yanda hadisin ya zo a Sunan Abi Dawud. A Sunan Abi Dawud, an Imran bin Husayn anna rajulan atan nabiyya, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, faƙala, sai ya ce inna ibna ibni mata, yaron ɗana ya rasu, yaron ɗana ya rasu, wato yana nufin jikansa ya rasu. Famali min mirasihi, me dan samu daga gadon jikana? Faƙala, sai manzon Allah ya ce laka sudusu, ka samu kaso 1 cikin 6 na dukiyar. Falamma adbara, maimakon falamma walla, falamma adbara, wanda duk ma'ana guda ce. Wanda shine lafazin al-Imam Abu Dawud. Falamma adbara da'ahu, lokacin da ya juya sai Annabi ya kira shi. Faƙala, sai ya ce masa laka sudusun akharu, ka samu wani kaso 1 cikin 6 kuma. Falamma adbara da'ahu, a lokacin da ya juya zai tafi sai manzon Allah ya sake kiransa. Faƙala, sai ya ce masa inna sudusal akhara tu'matun, kaso 1 cikin 6 na ƙarshen da na gaya maka gyara ne, ƙari aka yi maka, ba wai hakkinka ba ne. Wannan hadisin ya zo a Sunanun Nasa'i, a littafinsa a Sunanul Kubra, dhikirul jaddati wal ajdadi wa maqadiri nasibihim. Shi al-Imam Nasa'i ya yi babi musamman akan rabon gadon kakanni gaba ɗayansu, mazansu da mata, ya ware babi ya koro hadisai a kai. Shi ne ya kawo wannan hadisin an Imran bin Hussein kala An Qatada an al-Hasan an Imran bin Hussein anna rajulan ata an-nabiyya, wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala inna ibni mata, yaron ɗana ya rasu, famali min mirathihi, me zan samu daga gadonsa? Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laka sudus, ka samu kaso ɗaya cikin shida. Falamma walla, a lokacin da ya juya, da'ahu, sai ya kira shi. Don haka lafazin da Ibnu Hajar ya kawo a Bulugul Maram shine lafazin al-Imam Nasa'i. Ya ce masa laka sudusun akhar. Falamma walla da'ahu faqala inna sudus al-akhara tu'matun. To wannan hadisin yanda ya zo a Sunan Nasa'i, falamma adbara qala, a lokacin da mutum ya juya zai tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laka sudusun akhar wal akharu tu'matun laka, za ka sake samun wani kaso ɗaya cikin shida na dukiyar jikanka, amma wannan ƙari aka yi maka. Da shi ne Ibn Hajar ya ce wa sahahahu Tirmizi, al-Imam Tirmizi ya inganta hadisin. Hadisin yana Sunan Tirmizi, yana babu ma ja'a fi mirathil jaddi. Yanda lafazin al-Imam Tirmizi ya zo, an al-Hasan an Imran bin Hussein qala ja'a rajulun ila Rasulillah, wani mutum ya taba zuwa ga manzon Allah. Faƙala, sai ya ce masa inna ibni mata. Wanda shine lafazin wanda akwai, don haka yasa Ibn Hajar bai kawo lafazin al-Imam Tirmizi ba. Lafazin al-Imam Tirmizi ya bambanta da dukkan lafuzzan da ashabu sunan suka ruwaito da kuma al-Imam Ahmad. Shi ya ce inna ibni mata, ɗana ya rasu. Su kaga idan ana magana ɗansa ya rasu, kaga ba kaka ba ne kenan. Amma idan aka ce ɗan ɗana ya rasu, kaga kaka ne. Kaka ne ya zo neman bayani game da gadon da zai samu daga jikansa. Amma hadisin yadda ya zo a cikin Sunanu Tirmizi yana nuna cewa ɗansa ne ya rasu, ya zo tambayar me zai samu. So kaga uba kenan ke tambayan hakkin da zai samu a rabon gadon ɗansa. So akwai bambanci wannan lafazi. Don haka yasa Ibn Hajar bai ma kawo lafazin al-Imamu Tirmizi ba, sai kawo lafazin al-Imamu Nasa'i. Amma da ya tashi cewa hadisin ya inganta, sai ya ɗauko tashihu Tirmizi, don dai ya nuna cewa asalin maganar ɗaya ce. Yanda labarin ya zo a Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmizi, Sunan Nasa'i da Al-Musnad, duk labarin abu ɗaya ne kuma daga mutum guda ne, Imran bin Hussein. Amma dai lafazin al-Imamu Tirmizi ya zo da bambanci, don haka yasa bai ma kawo shi ba. Amma shi al-Imamu Tirmizi bayan ya kawo nashi riwayar, sai ya ce hadisin ya inganta. Wannan shi yasa al-Imam shi Ibn Hajar ya kawo hadisin na a matsayin mahallu shahid. An taɓa samun malamin da ya ce hadisin ya inganta. Sahahahu Tirmizi, ya ce al-Imam Tirmizi ya inganta hadisin. Sai ya ci gaba da cewa wa huwa min riwayatil Hasan al-Basri, hadisin ya taho ta riwayar al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri an Imrana, ya karɓo hadisin daga Imran bin Hussein. Ka gani, Ibn Hajar malamin hadisi ne, Allah ya masa rahama. Al-Imam Tirmizi malamin hadisi ne. Al-Imam Tirmizi wato su ne farkon masana hadisi a tarihi gaba ɗaya, saboda su suka tattara ma hadisan na manzon Allah. Suka tara, wannan ya tara a ce Sunan Tirmizi, wancan ya tara nashi a ce Sunan Abi Dawud, wannan ya tara nashi a ce Sahih Bukhari, wannan ya to su suka fara tara hadisin. Saboda haka su ne matakin farko na sanin ingancin hadisi. To amma ana daraja su, idan suka ce hadisin nan ya inganta, to akan daraja su, amma ba lalle ba ne a samu hadisin ya inganta. To Ibnu Hajar ya nuna hadisin nan al-Imam Tirmizi ya ce ya inganta. To amma shi da kansa sai ya ci sawun al-Imam Tirmizi. Shi ne ya ce min riwayatil Hasan al-Basri. Wannan hadisin fa riwayar al-Hasan al-Basri ce, an Imrana, ya karbo daga Imran bin Husayn. Waƙila, kuma an ce innahu lam yasma'a minhu. Al-Hasan al-Basri bai taɓa jin hadisin Imran bin Husayn ba. Su kaga yana cin sawun maganar al-Imam Tirmizi, kuma gaskiya ne.
Wato yana nuna maka cewa hadisin yana da rauni, duk da cewar hadisin nan malaman fiqhu sun gina hukunci a kansa, amma yana da rauni. Akwai waɗanda suka tabbatar da hadisin yana da rauni. Daga cikinsu akwai Abu Hatimin Razi. Abu Hatimin Razi babban masanin hadisi ne, shine mai littafin Aljarh wa Ta'dil. Littafin Aljarh wa Ta'dil makura ne ta wajen bayanin raunin hadisi da kuma ingancin, wato kamar ilmin rijali. A mujallar na farko shafi na 41 a littafin Aljarh wa Ta'dil, al-Imam Razi Abu Hatim ya ce lam yasih lahu sima'u min Jundub bin Abdullah. Abu Hatim Razi ya ƙirga sahabban da Alhassan Basari ya iya ganin su. Akwai sahabban da bai gansu ba. Alhassan Basari ba sahabi ba ne, tabi'i ne. To idan aka ce ya ruwaito hadisi daga sahabi, saboda a yi ƙoƙarin tsabtace maganganun manzon Allah, duk mutumin da ya ƙorafin ya ji hadisi, to sai an dubi rayuwarsa ma tukuna. Ka ce ka ji hadisi daga wane, to ai a tarihi wane ya mutu kafin a haife ka, su kaga kenan akwai ƙorafi. Ba wai an ce kai makaryaci ba ne, a'a, ba wanda bai san Alhassan Basari babban masani ne ba, babban tabi'i ne. Matar manzon Allah ta ba shi nononta ya sha. So kaga babban mutum ne, amma maganar da yake yi maganar manzon Allah ce. Saboda haka wannan magana sai an bi sawunta, idan akwai ƙura to ko shi ya ba da labari za a jefar da ita, saboda a kare maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga shigan shubuha ko kuma barna na masu barna. Don wani yana iya rabewa da sunansa ya kirkiro ƙarya ya jingina ga Alhassan Basri. Wannan dalilin yasa idan wani ya ruwaito hadisi, to dole sai an bi tarihin mutanen. Shi Abu Hatimin Razi ya ce akwai sahabban da Alhassan Basri ya gansu, akwai sahabban da bai gansu ba, saboda sun rasu kafin a haife shi. Shine sai ya ƙirga, ya ce Alhassan Basri bai taba jin hadisi daga wajen Jundub bin Abdullahi ba, sahabi manzon Allah. Haka kuma Ma'aqil bin Yasar al-Muzani, haka nan Imran bin Hussein, haka nan Uqbatu bin Amirin al-Juhani, haka nan Abu Huraira. Alhassan al-Basri duk hadisin da aka rawaito sai kaji an dangana da ɗaya daga cikin waɗannan sahabbai, to wannan hadisin dole sai dai a nemi wata hanya kuma. In ya samu wata hanya to sai a dogara da wancan, wannan tana iya zama shahida. Amma in babu wata hanya, to wannan shine ake ce ma alhadisul munqati. Hadisi ne wanda ya datse, akwai gabar da ba a cin mata ba, saboda ya ruwaito daga hadisi daga wani sahabi, alhali kuma bai taɓa haɗuwa da shi ba. Wannan yana cikin, akwai wani littafi kuma Kitabul Abatil wal Manakir, littafin Al-Husayn bin Ibrahim Al-Jawraqani, shi ma babban malami ne, ya kawo bayanin yaron al-Imam Ahmad bin Hanbal, ana ce masa Salihu. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yana da yara, Allah ya musu rahama, kuma da yawansu malamai ne. Daga cikin yaran akwai Salihu, Salihu bin Ahmad bin Hanbal, ya ce ƙala abi rahimahullah, babana shine al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce sami al-Hasanu al-Basari ya ji hadisi daga bakin Abdullahi bin Umar. Kaga Abdullahi bin Umar sahabi ne, da kuma Anas bin Malik. Al-Hasan al-Basri ya ji hadisi wajensu, da Abdullahi bin Mugaffal al-Muzani, da kuma Amru bin Taglab al-Namiri. Sai ce waɗannan inda duk kaga hadisi Al-Hasan al-Basri ya karɓo daga ɗayan waɗannan, wannan ba shakka haka ne, saboda ya yi rayuwa da su, ya iya ganin su, sun karantar, ya saurara. Sai al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce wa lam yasihha lahu sama'u min Jundub. Amma Jundub bin Abdullah da Ma'aqil bin Yasar da Imran bin Husayn da Abu Huraira, al-Imam Ahmad bin Hanbal ya ce inda ka samu hadisi wanda aka ce Al-Hasan al-Basri ya ruwaito daga ɗayan waɗannan, to sai dai in akwai wata hanya, wannan hadisin yana da rauni. Wanda wannan duk bayanin yana cikin littafan ilmin rijal, kamar Tahzibu Tahzib na Ibn Hajar, mujallar na biyu, shafi na 232.
Saboda haka yasa malaman hadisi duk suke watsi da wannan hadisin. Ko da dai al-Imam Tirmidhi ya ce ya inganta, amma kaga illar hadisin wanda shi da kansa Ibn Hajar ya mana matashiya a kanta. Saboda tana yiwuwa kana karatu zaka ga an ce kai, al-Imam Tirmidhi ya ce ya inganta, amma fa ga wata illa. Shi yasa ya faɗi wannan aibu. Hadisin yana Da'if Sunan Abi Dawud, hadisi na 2896, da Da'if Sunan Tirmizi, hadisi na 2099, da Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1680. So wannan hadisin yana da rauni, automatically kana iya jifa da shi. To amma ba shi kaɗai ba ne. Har yanzu kuma akwai wani hadisin da Alhassanul Basri ɗin ya sake ruwaitowa a kan dai wannan rabon gadon. Hanya ta biyu kenan. Kaga wannan hanya ta farko ita ce ya ruwaito daga Imran bin Hussein. To matsalar ita ce bai yi rayuwa da Imran bin Hussein ba. To hanya ta biyu tana Sunan Abi Dawud, yana babu ma ja'a fi mirasil jaddi. An al-Hasan al-Basri ya ce, inna Umara sa'ala an faridati Rasulillahi fil jaddi. A zamanin Sayyidina Umar yana shugabanci, Allah ya kara masa yarda. Wata rana Sayyidina Umar ya tambayi sahabbai, don Sayyidina Umar yana daga cikin khulafa'ur rashidun. Khulafa'ur rashidun su ne waɗanda suke shugabanci wanda ya dace da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka ba sa hukunci da komai sai Alqur'ani da sunnar Manzon Allah. Don haka duk sa'ilin da mas'ala ta rikice, sukan sa a kirawo sahabbai sai a yi tambaya. Akwai ranar da Sayyidina Umar ya tara sahabbai, ya ce, shin meye ne rabon kaka idan jikansa ya rasu? Meye kaka zai samu daga dukiyar jikansa? Faƙama Ma'aqil bin Yasarin al-Muzani. Sai Ma'aqil bin Yasar sahabi ne, sai ya miƙe, sai ya ce, qada fiha Rasulullah, manzon Allah ya yi hukunci game da rabon da kaka zai samu a dukiyar jikansa idan jikansa ya rasu. Sai na Umar ya ce, maza, me zai samu? Sai ce, as-sudusa, za a ba shi kaso 1 cikin 6 na dukiyar jikansa. Sai ce, kaso 1 cikin 6 ma'aman, tare da wa kenan? Saboda ai in aka ce za ka samu kaso 1 cikin 6, akwai wasu kenan da za su samu wani kaso a ciki. Sai na Umar ya ce, tare da suwa? Sai ya ce, la'adari, ni ma dai ban sani ba. Shine sai na Umar ya ce, la daraita fama tugni izan, gaskiya kan baka sani ba, saboda ka amsa kama ba ta da amfani. Sai na Umar ya ce, amsa ka ba ta wadatar da komi ba. Wannan ya zo cikin Al-Musnad, yana mujallar na 5 shafi na 27. A riwaya ta al-Imam Abu Dawud, Al-Hasan al-Basri har yanzu da shi ya ba da labari, ya ce inna Umara ƙala, akwai ranar da Sayyidina Umar ya ce, ayyukum ya'lamu ma warrasa Rasulullahi aljadda, daga cikinku waye wanda ya san gadon da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma kaka game da dukiyar jikansa? Yana tambayan sahabbai. Faƙala Ma'aqil bin Yasar al-Muzani, sai Ma'aqil bin Yasar ya ce, ana, ni na sani, warasahu Rasulullah as-sudusa, manzon Allah ya ba ma kaka gado, rabo daga dukiyar jikansa, ya ba shi 1 over 6, sudusi na dukiyar. Kala, sai na Umar ya ce, ma'aman, idan ya haɗu da wa za a ba shi kaso 1 cikin 6? Don idan mutum ya mutu yakan bar wasu ai, idan ya bar waɗannan shine sai a dube su, sai a ce wane yana da kaso 1 cikin 6, wane kaza. To tare da wa zai samu 1 over 6? Sai ce, la adari, ban sani ba. Shine sai ce, la daraita, lallai baka sani ba, fama tugni izan, tunda dai baka sani ba, amsar ka bata wadatar da komai ba. Hadisin yana riwaya ta Sa'id bin Mansur fi sunanihi wa isnaduhu da'ifun jiddan. Har yanzu dai wannan hadisin ma bai inganta ba. Al-Imam Ahmad ya ruwaito wannan riwaya ta biyu din. Kaga hadisin da ya zo a Bulugul Maram, hadisin riwayar Al-Hasan al-Basri an Imran bin Husayn.
Malaman hadisi suka ce Alhassan al-Basri bai yi zamani da Imran bin Hussein ba, saboda haka akwai gibi a tsakani. To sai ga riwaya ta biyu wanda tana Sunan Abi Dawud, tana al-Musnad, tana Sunan Sa'id bin Mansur, yana cewa ya ji a gaban Sayyidina Umar, ya ce Sayyidina Umar ya yi tambaya waye wanda ya san hukuncin da manzon Allah ya game da rabon da kaka zai samu daga dukiyar jikansa. Ga wani sahabi ya tashi ya ce shi ne. Sayyidina Umar ya mar tambaya bai ba da amsa ba, ya ce to baka sani ba kenan, shine Ma'aqil bin Yasar. To a nan kaga an samu riwaya ta biyu da har yanzu Al-Hasan al-Basri yake ba da labarin wani sahabi shine Ma'aqil bin Yasar da kuma Sayyiduna Umar bin al-Khattabi. Shine al-Imam al-Munziri a littafin Mukhtasar Sunan Abi Dawud ya ce hadithul Hasan an Umar bin al-Khattabi munqati. Har yanzu Al-Hasan al-Basri ya ce ya ruwaito hadisi daga Sayyiduna Umar, ya ce kai wannan hadisin akwai gaba, akwai gibi. Dalili fa innahu wulida fi sanati 21, an haifi Al-Hasan al-Basri hijira na da shekara 21, bayan rasuwar manzon Allah da shekara 10 aka haifi Al-Hasan al-Basri. Wa qutila Umar fi sanati 23, Sayyidina Umar kuma an kashe shi hijira na da shekara 23. Kaga kenan an haifi Al-Hasan al-Basri da shekara 2 aka kashe Sayyidina Umar. Wa mata fiha, dan shekara 2 ya ba da labarin abin da ya faru. To kaga tantancewar masana hadisi, mutane ne masu adalci, Allah ya musu rahama, saboda kare maganar manzon Allah. Duk inda aka samu magana sai sun bi salsala, ta ina ƙarya za ta iya shigowa, ta ina miyagu za su iya danga, domin ana iya ƙirƙiro hadisi sai a sa sunan Alhassan al-Basri sai a jefa a littafi, shikenan a rikitar da fiƙo. To ba zai yiwu ba. Masana hadisi tuntuni sun samar da rariya, duk inda magana take da aibu Allah Tabaraka wa ta'ala ya fidda ita inda a hadisin manzon Allah ne. Don haka wallahi in ka ji malaman hadisi sun ce wannan ya inganta, ka sallama kawai. Don irin binciken da suke a yau ba a irin shi, bincike ne na adalci kuma da ilimi. Haka nan al-Imam al-Baihaqi a littafin Ma'rifatu Sunan wal Athar ya ce hadhihi riwaya abyanu fil inqita'i. An ce Al-Hasan al-Basri hadisin da ya ba da labari game da Imran bin Hussein yana da rauni saboda ba su haɗu ba. Ce to ai wannan ma da ya bayar game da labarin Sayyidina Umar ya fi ma rashin gaskiya. Li'anna al-Hasana lam yashhad su'ala Umara, saboda al-Hasan al-Basri bai halarci wurin da wannan abin ya auku ba, in ma ya auku. So amma hakan akwai malamai da suna aiki da wannan hadisin. Shi yasa Ibn Hajar ya kawo, ko da dai hadisin yana da rauni ta fuskokinsa duka kamar da muka faɗa, dan ya taho ta riwaya biyu. Riwayar Imran bin Hussein akwai illa, riwaya ta Ma'aqil bin Yasar al-Muzani ya fi muni. So amma duk da haka malamai suna aiki da shi. Me hujja? Akwai matsaloli guda huɗu ƙarƙashin wannan hadisin. Matsala ta farko, yanda surar wannan rabon gadon ta zo. Kamar yadda muka karanta wannan hadisi, wani mutum ne jikansa ya rasu, ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa famali min mirathihi, me zan samu daga gadon jikana ya Rasulallah? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka samu kaso ɗaya cikin shida, ɗaya cikin shida. Wato labarin ba cikakke ya zo ba. In ka dubi littafin Nailul Autar, al-Imam Shaukani a mujallar na shida shafin 73 ya fitar da surar mas'alar yadda take. Ya ce wa suratu hadhihi al-mas'ala annahu taraka al-mayyitu bintaini, taraka al-mayyitu bintaini. Mutum ne yana da ɗansa, ɗa namiji, ɗansa ya haifi ‘ya'ya mata biyu. Ɗansa sai ya zamanto ya riga ya rasu, Kuma yana da jika, wannan jikan shi ma ya rasu. So kaga kenan akwai wasu mata biyu da za su yi gado baya ga shi kakan, wanda wannan shine dalilin da yasa sai na Umar yake cewa ka ce za a bashi 1 over 6 tare da suwa. Al-Imam Shaukani fitar da wannan, ya ce lil bintaini as-sulusani. Shi wannan mamaci ya bar 'ya'ya mata biyu. 'Ya'ya mata biyu ɗin nan kaga suna da gado dama, kuma mata in sun kai biyu, ko dai 'ya'yanka ko ƙannanka, mata in sun kai biyu rabonsu baya wuce sulusi biyu a ƙa'ida ta Alƙur'ani. Idan aka ce sulusi biyu, kaga ana nufin za a kasa dukiyar kashi uku, kashi biyu nasu ne, saura kashi ɗaya. Wannan shine ake nufi da sulusi biyu. Duk mata komai yawansu ba sa wuce sulusi biyu. Saboda haka tunda sun ɗauki sulusi biyu, kaga saura sulusi ɗaya. Inda duk aka ce sulusi ɗaya yana ɗauke da sudusi biyu ne, don 1 over 3 da 2 over 3 da 2 over 6 duk ɗaya ne. 1 over 3 da 2 over 6 duk ɗaya ne. Lokacin da aka ɗauki 2 over 3 na wannan dukiyar sai aka ba ma yara mata, kaga saura 1 over 3. 1 over 3 ɗin nan shi kuma kakan ba 1 over 3 zai samu ba, ai muna maganan sudusi ne, zai samu 1 over 6 ne. So kaga 1 over 6 rabin 1 over 3 ne. To shine lokacin da ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal baqi sulus dafa'a minhu ila al jaddi sudusan. Da ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jika na ya rasu, me dan samu a rabonsa? To jikanka da ya rasu dama yana da 'ya'ya mata biyu, kaga kenan automatically suna da 2 over 3 na dukiyan. Saura kaka abin da ya saura, to zai ɗauki rabon mahaifinsa ne, rabon mahaifinsa zai ɗauka. Kuma a ƙa'ida ta Alƙur'ani ba zai wuce 1 over 6 ba. Gashi abin da ya saura ɗin 1 over 3 ne. Idan aka ce 1 over 6 za a ba shi rabi ne, har yanzu akwai sauran rabi. To shine sai ya ce masa laka sudusu, za ka samu kashi ɗaya cikin shida. To ya juya zai tafiyarsa, ai kaga kuma akwai ragowa har yanzu. An ba wa 'ya'ya mata 2 over 3, an ba ma kaka 1 over 6, har yanzu akwai sauran 1 over 6, shine rabin 1 over 3. To lokacin da ya juya, walam yadfa ilaihi sulsul akhar. Wata hikimar manzon Allah, a lokacin da mutumin ya yi tambaya, kaga Annabi yana iya cewa mutumin nan tun da ya bar 'ya'ya mata biyu, za a ba su kashi biyu cikin uku na dukiyar, kashi ɗaya ka tafi da shi. Manzon Allah bai gaya mishi haka ba, saboda Annabi ya karantar da shi tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala akan rabon gado. Inda ya ce masa je ka 1 over 3 ragowan naka ne, magana ta ƙare. Amma sai Annabi ya ce kaso ɗaya cikin shida za ka samu. Sai da ya juya yana tafiya sai ce dawo, ai akwai ragowan kaso ɗaya cikin shida, to ragowan nan ma naka ne. Sai da ya kama tafiya sai ya ce dawo mana, ai wannan na ƙarshen da aka baka ƙari ne. Kaga duk Annabi yana man magana ne don ya gane, ya san hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara mishi. Domin a wannan mahalli shi kakan zai yi gado ne a matakai biyu. Zai yi gado a matakai biyu. Mataki na farko bil fardi, yana cikin ashabul furud. Mataki na biyu bit ta'asibi. Mataki na farko a matsayin mai rabo ne a gadon, matsayin mai rabo kuwa zai samu 1 over 6 ne, shine abin da Alkur'ani ya tsara mishi. Mataki na biyu, an ba wa 'ya'ya mata rabonsu, shi mai rabo ya ɗauki rabonsa, an samu ragowa. Sai mu koma baya hadisin Abdullahi bin Abbas, wanda manzon Allah ya ce idan an gama rabo abu ya saura sai a maida shi ga mutum namiji mafi kusanci ga wannan mamaci. So kaga sai Annabi ya bi abun mataki na mataki, ga matakin Alkur'ani wanda shine rabonka tunda kana cikin ashabul furud. Ga mataki na biyu, rabonka kasancewar yanzu an gama rabo an samu ragowa, kai ɗin ne dai har yanzu zaka ɗauka. Kaga ya samu rabo kashi biyu kenan, shi kakan ya samu rabo ta gefen yana cikin ashabul furud, ya samu rabo ta gefen at-ta'sib.
Abin da ya ragu bayan an gama rabo sai ya zama an dawo mar da shi. To amma annabi ya yi ƙoƙarin ya bambanta mar don ya gane wanne ne ainihin ya cancanta, dama hakkinsa ne, wanne ne kuma wanda ƙari ne kawai Allah ya mishi, yana iya samu yana iya rasawa. Inda a ce akwai wasu magada ba zai samu wannan 1 over 6 na ƙarshen ba, zai samu na farko don yana cikin ashabul furud. Summa akhbarahu anna hadha sudusa tu'uma, ya bashi labari cewa wannan kaso da aka bashi na ƙarshe, kaso ɗaya cikin shida, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa tu'uma za'idun ala sahamil mafrud, ƙari ne akan ainihin rabon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai samu, wanda shine yake cikin Alkur'ani. Wa ma zada alal mafrud fa laysa bilazimin. Idan aka ce mutum yana cikin al'asaba, to duk abin da al'asaba ke samu ba lalle ba ne, saboda ana iya zuwa rabon gado ashabul furud su cinye dukiyar gaba ɗaya, kai dangi baka samun komi sai dai ka yi haƙuri. Ana iya zuwa a yi rabon gado saboda ashabul furud babu su, sai kaga ka samu kaso mai yawa. To shine abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya matashiya akai. Wannan shine abu na farko. So mu fahimci yanda surar wannan rabo ta kasance. Idan aka ce mutum ya zo ga annabi ya ce jika na ya rasu, me dan samu daga rabon gadonsa? Sai annabi ya ce 1 over 6. Kai za ka iya gane ga surar wannan jikan da ya rasu ya bar ‘ya'ya mata biyu. Idan da jikan yana da ɗa namiji, wannan kakan zai samu? Ba zai samu komi ba. Amma tun da jikan yana da ‘ya'ya mata biyu, yana da kakansa da rai, kaga kenan sama ya dawo ƙasa. Saboda haka kakansa ya dawo gurbin babansa. Dalilin da ya sa ya hau gurbin mahaifi, gurbin mahaifi shine ya bashi 1 over 6 na wannan gado. Wannan dalilin da ya sa al'imamu Shaukani fito da matsalar kenan yadda za ka gane, wadda dai hadisin shi kansa ma bai inganta ba. Sai matsala ta biyu, idan ana magana akan kaka, shi kansa akwai buƙatar mutum ya sani su kakanni ta sashin rabon gado kashi biyu ne. Aljaddul warisu, wanda ya zo cikin Aunul Ma'bud, yana mujallar na 8 shafi na 81. Kakanni iri biyu ne, akwai kakanni masu gado, akwai waɗanda ba su gado. Don haka yasa in kana karanta littafin fiqh zaka ga ana cewa wannan jaddun fasidun, wannan kakan banza, wannan kakan ƙwarai. To amma ba zagin su ake yi ba. Idan aka ce kakan banza, wanda ba zai samu komai ba kenan a gadon, wato lalataccen kaka da kuma ingantaccen kaka. Za ka ga an ce aljaddu sahihu wal jaddul fasidu. To ba kowane kaka ne yake samun gado ba. Duk inda aka ce kaka ya yi gado, wannan magana da muke ya shafi uban uba ne, ya shafi Abul abi, mahaifin mahaifi, wanda ba mace tsakaninsa da mamaci. To wannan shi ake magana kaka. Duna abil ummi, banda baban mahaifiya, akwai mace tsakanin shi da mahaifi da mamaci, fa innahu jaddun fasidun. Baban mahaifiya kaga kaka ne aiko, amma ba a sa shi a lissafi. Baban mahaifi shine ake magana a ka'ida ta fiqh. Shi wancan gefen baban mahaifiya laysa min ashabil fara'id wala min al-asabati. A Qur'ani baya cikin masu gado. In ka dawo ma bayan an raba gadon akwai al'asaba, baya ma cikinsu. Ana sa shi ne a cikin zawil arhami, dangi. Dangi, in ana magana dangi sai a kawo mahaifin mahaifiya. Amma idan ana magana rabon gado to mahaifin mahaifi shine ake magana. Ka'ida ne mutum ya sani, don wani sai an yi mutuwa sai ya taro kakannin ta gefe biyu, ga wannan ga wannan, bai san cewa ba kowane ba ne. Wannan jaddun sahihun, wancan jaddun fasidu. Wannan ka'ida ce ittifaƙan. Akwai fahimtar Zaidu bin Sabit, wanda sahabin manzon Allah ne. Kaga maganar ba ta yau bace. Zaidu bin Sabit yana cewa la mirasa lahum, duk zawil arhami ba su da gado, dukkan su zawil arhami ba su da gado.
Wa yudau fi baitul mali. Saboda haka idan aka yi rasuwa sai aka samu kaka ne ta gefen uwa yake da rai, to a fahimta Zaid bin Sabit ba za a bashi ba, sai a ɗauki dukiyar a kai baitul mali kawai. Zawil arhami ba sa gado, kuma wannan ita ce fahimtar al'imamu Malik, shine tsarin rabon gadon Najeriya. Zawil arhami ba sa gado, da al'imamu Shafi'i, ko da dai ba ita ce fahimta mafi inganci ba, domin tana yiwa mu kawo ga bayani a kai. Amma dai gaskiya ne, idan an tashi batun gado, idan ta gefen kakanni ne, to ka daina sa mahaifin mahaifiya, ba da ita ake magana ba, da shi ake magana ba. Ana maganar mahaifin mahaifi, mahaifin mahaifin mahaifi, mahaifin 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 mahaifi. So kaga babu mace a cikin lissafin. To wannan shine ake magana da kaka as-salihu wanda yake samun gado, wanda zaka gan shi a kitabu ta'rifat na al-Imam Jurjani, shafi na 79. Al-jaddu sahihu, ingantaccen kaka mai samun gado, huwa alladhi la tadkhulu fi nisbatihi ummun, shine wanda ba uwa a dangantakar, ba mace a tsakani, sai dai a ringa maganar baban baban baban, ba mace. Ka abil abi wa in ala, baban baba da baban baban baba, ai ta tafiya sama. Wannan shine kakan da yake samun gado, wa in ala. Aljaddul fasidu, kaka kuma wanda bai da gado fa, sai ya ce ka ummil ummi, mahaifiyar mahaifiya, wa Ummul abi, mahaifiyar mahaifi. Kaga nan ma mace ne, ana magana mahaifin mahaifi ba mahaifiyar mahaifi ba, wa in alat, so ba mace a cikin lissafin. Aljaddatul fasida bi diddiha ka ummi abil ummi wa in alat. Wannan ya zo cikin Almuhalla, Ibn Hazm ya jera su, ya yi bayani dalla dalla akai, yana mujallar na 8 shafi na 264. Wala yarithu min rijali illa al-abu. In ana maganar waɗanda suke gado maza, babanka yana gado, aljaddu kakanka yana gado, Abul abi kenan, babanka ba mahaifinka, sannan Abul jaddi baban kakanka, kakan babanka, kakan kakanka. Kaga na an jera maza yake tafiya. To waɗannan su ne kakanni da ake maganar masu yin gado. Wala yarithu jaddun min qibalil ummi. Wannan ka'ida ce, in ana maganar kakanni masu gado ta gefen mahaifiya, kaka bai gado. Wala jaddun min qibali jaddatin, wala khilafa fi anna man zakarna la yarisu. Ibn Hazm ya ce babu saɓani a tsakanin malaman suna akan cewa jerin nan da ka ji an yi ittifakan ne. Wala yarisu ma'al abi jaddun. Sannan sai ka dawo ka dubi lissafi, idan aka ce kaka ya taho ga manzon Allah yana tambayan gadon jikansa, to bisa ka'ida kaka ba shi da ikon ya samu gado idan ɗansa yana da rai. Da shi kaga da uban yana nan da rai, kakan ba zai ma tunkari manzon Allah ba ko? So ka'ida kenan, kaka bai da damar ya nemi rabo a gadon jika sai fa idan uban yaron ba shi da rai. Inda a ce mahaifin yaron yana da rai, a shi ba a lissafi da shi. Shi ne ce wala ya rithu ma'al abi jaddun. Idan aka ce mahaifi na da rai, kakansa bai samun gado. Wala tarithu ma'al ummi jaddatun, wala yarithu akhu wala ukhtun ma'a ibnin zakari wala ma'a abin. So hakika kakannin da suke gado akwai buƙatar mutum ya sani. Don haka yasa shi wannan da ya taho ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya game da rabon da zai samu a gadon jikansa, ce kaka ne ya zo, to akwai buƙatar ka san wani irin kaka ne. Kaga automatically ka gane baban baban yaron ne, shine kakan da yake iya samun gado. Wannan shine abin da ya taho cikin littafai kamar Al-Muhalla, kamar Tuhfatul Muluk na al-Imam Razi, shafi na 448, babitul jaddil fasidi, kullu jaddin tadkhulu bainahu wa bainal mayyiti ummun. In aka samu akwai mace tsakanin mamaci da wannan kakan, to wannan kakan bai gado. Shine ake nufi da aljaddul fasidu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
جزاكم الله خيرا وأحسن الله إن شاء الله. Alhamdulillah. Matsala ta uku, dalilin da ya sa kaka ya samu gado. A ka'ida ta wato ta ilimin rabon gado, akwai matakai waɗanda dole ne sai an bi su kafin shi kakan nan ya samu gado. A ƙarƙashin wace ƙa'ida ce ya samu wannan gado? Lam yarid nassun sarihun fi kitabillah. Abin da ya tabbata shine ba za ka taɓa samun wata hujja ƙarara ko dai cikin Alƙur'ani ko a sunnar Manzon Allah ba game da ainihin gadon kaka. Babu hujja ƙarara a fili. So yana cikin al'amuran shari'a da ake kiransu al-ijtihad, yana ƙarƙashin al-ijtihad. Wato mirasul jaddi bil idla'i, abinda ake ce ma al-idla'u kamar yadda ya zo a littafan fiqhu shine al-ittisalu bil mayyiti. Idan aka yi mutuwa ana la'akari da waɗanda mamaci ya bari da rai. Waɗannan da ya bari da rai sai a dubi alaƙarsu, dangantakarsu da wannan mamaci. Wannan shi ake nufi da al'idla'u. Kusancinka ga wannan mamaci shi ke baka damar ka iya gadonsa. Nisantarka ga wannan mamaci shi ke iya hana ka samun rabo a gadon shi. Wannan ƙa'ida ce. Sanin al'idla'u dole ne saboda shi ke ba da damar a san waye wanda zai iya gado, waye wanda bai iya gado. Wanda ya zo cikin Kitabul Fiqh al-Islami wa Adillatihi na al-Imam Zuhaili, yana mujalla na 10 shafi na 702. Wa huwa al-ittisalu bil mayyit. An yi rasuwa sai a dubi waɗanda mamaci ya bari. Waɗannan da ya bari idan an dube su, kai me tsakaninka da wani? Wana ne, a ƙanina ne, baffana ne, kawuna ne. Bayanin da kake ana ganewa. Da an ji dangantakar an san waye kusa da wannan mamaci, waye zai iya samun gado, waye ba zai samu ba. Saboda ka mirasul jaddi bil idla'i imma mubasharatun bin nafsi. Idan mutum ya rasu sai aka samu akwai wasu mutane da ke da dangantaka da shi, dangantakan tana iya zama mubashara kai tsaye, kamar wannan a ce ai mahaifiyarsa ce, ɗansa ne, ‘yarsa ce, kaga kenan ba wani abu, ba wani a tsakaninsu.
Ko ku a samu akwai alwasita. Alwasita, idan aka samu alwasita, ba kai tsaye ne kake da kusanci da mamaci ba, amma akwai wani a tsakani. Kamar misali a ce kakana ne, kaga uba ya shiga tsakani. Jikana ne, kaga ɗa ya shiga tsakani. Wanda shine bil idla da ya zo cikin Alhawil Kabir. Saboda haka malamai suna kasa al-idla'u bil wilada, sannan akwai al-idla'u bil intisabi. Na ukunsu shine al-idla'u bil qurba. Al-idla'u bil wilada shine kusancinka ga mamaci ta dalilin haihuwa. Na biyu, kusancinka ga mamaci ta dalilin dangantaka. Na uku, kusancinka ga mamaci saboda zumunci. Dama matakai uku ne. Saboda haka idan aka yi rasuwa, sai aka dubi tsakaninka da mamaci kana wani mataki, a ce bilwilada, kusancinka da wannan mamaci ta dalilin haihuwa ne. Malamai suka ce to kusancinka yana da ƙarfi, akwai alama za ka yi gado kenan. Wanda abin da ya ba ma kakan damar gado kenan, saboda haihuwa ita ce kusancinsa da wannan mamaci, dalilin shi ya haifi baban wanda ya rasu ɗin. Su kaga akwai kusanci mai ƙarfi tsakaninsu. Wannan ka'ida saninta yana da muhimmanci, ka'idatul idla fil miras. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin I'lamul Muwaqqi'in yayi magana mai faɗi a kanta, yana mujallar na farkon shafi na 283. Qa'idatul fara'id wa usuliha: idza kana qaraba al-mudli min al-wasita min jinsi qarabati al-wasita kana aqwa mimma ikhtalafa jinsul qarabatayn. Idan aka ce mutum ya rasu, sai aka duba aka samu akwai wani wanda ke da dangantaka da shi ta haihuwa, to wannan raba shi da gado yana da wahala. Ya ce misalu zalika annal mayyit yudli ilaihi ibnuhu bi qarabatil bunuwa. Mamaci ya rasu, sai zama akwai wanda yake da kusanci da shi saboda ya haifi baban shi, kaga kakansa ya haye gurbin mahaifi kenan. Saboda haka a nan idan aka ce me hujjar gadon wannan kaka, ai saboda kakan ya hau gurbin babansa. Idan aka ce babu mahaifi, to automatically kaka yana dawowa gurbinsa, wanda yana daga cikin sharuɗa na gadon kaka ɗin. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Suratun Nisa'i aya ta 11, wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudus. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iyayen mamaci, iyayen mamaci, idan mutum ya rasu, iyayensa kowane ɗaya zai samu kaso 1 cikin 6, kowane ɗaya, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusa mimma taraka in kana lahu waladun. In ya bar yara, in ya bar yara, to babansa zai samu kashi 1 cikin 6 na dukiyar, maman ma haka za ta samu. Li kulli wahidin minhuma. Kisa Allah ya ce li abawaihi. To tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan, iyayensa suna samun kaso 1 cikin 6 na dukiyar mamaci. Idan babu mahaifin, kaga kakan ya hau gurbin baban, shi zai samu kaso 1 cikin 6. Shine dalilin da yasa annabi ya wancan hukunci sallallahu alaihi wasallam. Domin haka yasa shi kaka yana samun gado mataki uku ne. Kaka yana samun rabo a dukiyar jikansa akan matakai uku. Wannan ya zo cikin Mukhtasarul Fiqh Islami fi Daw'il Qur'an wa Sunna na al-Imam Tuwaijiri, shafi na 675. Na farko, kaka yana iya samun gado a matsayin alfardu. Idan aka ce alfardu, hukuncin Allah shine wanda ke Alqur'ani. Hukuncin Allah da yake Alqur'ani shine kakan ya hau gurbin baba. Idan ya hau kan gurbin baba, ya shiga ashabul furud. Domin ashabul furud su ne waɗanda Allah da kansa ya yi bayanin rabon da za su samu a cikin Alƙur'ani. Idan aka ce ashabul furud, wanda Alƙur'ani ya faɗi rabon da mutum zai samu. So Alƙur'ani ya faɗa mana idan ka rasu, iyayenka kowane ɗaya zai samu 1 over 6 na dukiyarka. So kaga asali iyaye suna cikin ashabul furud. To tunda iyayen sun riga sun rasu, baban ba shi da rai, baban ba shi da rai, to sai kakan ya sauko gurbin baban, automatically sai kakan ya shiga ashabul furud. Saboda haka kaka matakin farko Yana samun rabo na mahaifi, wanda kai ka san akwai sharaɗi a nan. Sharaɗin shine idan mahaifin bai da rai. Idan mahaifin na da rai, kakan ba zai sauko ba, yana can a sama. So amma idan mahaifin ya tafi, sai kakan ya sauko, sai ya zauna gurbin baban. Ka'idar kenan. Na biyu, ya kasance waɗan ya bar yara, wanda shi ya sa ya samu 1 over 6 na wannan dukiya. So a nan shine wanda aya ta Alƙur'ani ta tabbatar mana. Na biyu shine ya risul jadd bi ta'sib idza lam yakun lil mayyit far'un warisun wa adamul abi. Mutum ne ya rasu, da ya rasu ya zama gaba ɗaya ba shi da yara kuma ba shi da baba, sai kaka. So wannan rabo gaba ɗaya ya koma at-ta'sib, shine hadisin Abdullahi bin Abbas. Tunda babu ƙasa babu sama, ya ɗauki dukiyar a bama kakan. Abinda manzon Allah ya faɗa dama, idan aka rasa ko aka samu ragowa a rabo, ana ba ma aqrab rajulin ilal mayyiti, mutumin da ya fi kusa da wannan mamaci. To sai mataki na uku shine kakan ya samu rabo kashi biyu. Ya samu rabo a ƙa'ida ta ashabul furud, ya samu rabo ta gefen at-ta'sibu ma'an. Kaga kenan kaka ya samu rabo kashi biyu a lokaci ɗaya. Shine wanda hadisin da muke karantawa yake magana a kai. Domin mutumin nan da ya rasu ya bar yara mata biyu, amma bai bar mahaifinsa ba, sai ya bar kaka. Saboda haka a nan kakansa ya sauko gurbin mahaifin shi, automatically kakan ya shiga cikin ashabul furud. Saboda haka lokacin da ya zo gaban manzon Allah sai ya ce kana da kaso 1 cikin 6. Wannan kaso 1 cikin 6 da ya fara gaya mar rabo ne na ashabul furud a matsayin shi na gurbin wanda ya hau gurbin baban mamaci. Sai da ya juya zai tafi, sai ce dawo, za a gaya maka ɗaya rabon kuma. Wancan rabo na ƙarshe bi ta'asibi, saboda an gama rabo an samu ragowa, kai ne babba, kai ne mafi kusanci ga mamaci, saboda haka ragowar ma naka ne. So kaga ya samu rabo kashi biyu a wannan gado, wanda shine mahallul hadis wanda muke karantawa a kai. So kaga kenan akwai buƙatar mutum ya san suwaye idan an same su wasu ba su yin gado. Domin haka yasa malamai suke cewa sanin rabo na kaka, sanin ainihin rabon gado da gefen kakanni ba zai yiwu ba sai ka san matsala ta al'idila. Na biyu, sai ka san matsala ta alhajabu. Akwai buƙatar ka san alhajab, saboda akwai wanda in yana nan wani ba zai gado ba. In baka san wannan ba sai ka ɗauka kowane kaka zai gado. La, ƙa'ida ita ce sai an rasa uba kaka yake gado. Domin akwai abin da ake ce masa alhajab fil fara'id, wanda kashi biyu ne masu hana a yi gado. Hana gado yana zuwa kashi biyu: akwai alhajabu anil kulli, sannan akwai alhajabu anil ba'di. Idan akwai dalilai da ke sa gaba ɗaya mutum ba zai samu gado ba, wanda yana da bayanai daban-daban, malamai sun kawo su a littafan fikihu za ka gani. Sannan akwai waɗanda kuma abin da ake ce masa alhajabu anil ba'd, wanda yana hana sashi ne ya gado, amma ba za a hana ka gaba ɗayan shi ba, yana iya rage maka abin da za ka samu. Daga cikin bayanai da shi mai littafin ya fara kawo mana, wanda ya kawo wasu dalilai waɗanda ke hana mutum gado, akwai kafirci, akwai idan mutum ya yi ridda, kaga ko da sunansa yana Alkur'ani ba zai gado ba. To akwai waɗannan asbab ɗin. Wal qatlu yahjibul miras kullahu, ko a samu ɗa ya kashe ubansa. Kaga Qur'ani ya nuna ɗa yana gado, amma saboda ya kashe ubansa babu gado automatically. To ire-iren su akwai dalilai suna nan waɗanda ke iya hana mutum ya yi gado. Sannan kuma akwai dalilan da ba za su hana a yi gadon gaba ɗaya ba, amma kuma za su rage maka rabo daga abin da za ka samu. Saboda haka shi Allah a cikin Alƙur'ani idan ya tashi magana akan gado za ka ga ya ce in akwai ɗa to kaza ne, in babu to kaza ne. To sanin in akwai in babu ɗin shine alhajabu. Nan tana yiwuwa mutum idan bai san su ba sai ya ɗauki wani hakkin ya ba mu wani. Dole ne sai mutum ya san hukunci na alhajab. Idan aka ce maka ga kaka ya zo, to tun da kaka ya taho, suwaye kuma ba za su samu gadon ba?
Akwai buƙatar ka sani, wanda nan ne aka samu matsala, inda aka samu saɓani kenan tun daga zamanin sahabban manzon Allah. Babu shakka duk sahabbai sun yarda cewa idan aka ce mutum ya rasu ya bar kakansa, to kakansa ɗin yana hawa gurbin baban. Wannan babu wani malami a tarihin musulunci wanda ya gardama da haka, babu shakka. Kaka yana saukowa ya hau gurbin mahaifi. To shin kamar yadda wannan matsala ta zo, misali wannan mutumin da ya zo ga manzon Allah, ce ya Rasulallah, jika na ya rasu, me dan samu a gadon shi? Sai aka samu cewa jikan yana da 'ya'ya mata biyu, 'ya'ya mata biyu sai kuma kakansa. To 'ya'ya mata biyu dama sulusi biyu ne za su samu a gadon, saura sulusi ɗaya. Wannan sulusi ɗayan shine aka raba shi gida biyu. Rabi na farko shine sudusi a matsayin rabon mahaifi kakan ya samu. Sudusi na ƙarshe shine a matsayin rabo da kakan zai samu ta gefen at-ta'sib, saboda an gama rabo, kakan shine namiji mafi kusanci ga mamaci, sai a maida mar wannan ragowa. To amma misali inda a ce shi wannan mamacin ya bar ƙanne kuma fa, yaya abin zai zama? Mamacin da ya rasu, babansa ya riga ya rasu dama ba shakka, ya bar kaka da rai, ya bar 'ya'ya mata biyu, amma ya bar ƙani da wa, ya bar ƙani da wa ga kaka, ya za a raba gadon nan? To wannan shine inda matsalar ta zo aka samu saɓani a tsakanin sahabban manzon Allah. An samu saɓani babu shakka, wanda yana kitabul Awsat fi Sunan wal Ijma' na al-Imam Abubakar ibn al-Munzir, yana mujallar na 4 shafi na 279. Ibn al-Munzir ya ce, ajma'a ahlul ilmi min ashabi rasulillah, duk masana daga cikin sahabban manzon Allah fahimtar su ta haɗu ala annal jadda abal abi, akan cewa shi kaka, idan aka ce kaka baban mahaifi, la ya hajibuhu anil mirasi gairul abi, babu wanda zai hana kaka ya samu gado sai fa idan akwai uba. Idan mahaifin yana da rai to kakan ba zai sauko ba, amma matuƙar ba mahaifi kaka sai ya sauko gurbin mahaifi. Duk sahabbai sun yi ittifaki babu wanda ya isa ya hana kaka ya yi gado sai ɗansa mahaifi kenan. Saboda haka idan mutum ya rasu, jika ya rasu, da jika ya rasu farko za a duba baban shi na da rai. Idan baban na da rai kakan bai da maganan gado, saboda ba a sa shi a lissafi ba. Ƙur'ani ya yi magana a kan iyaye ne, iyaye kuwa na kusa ga mamaci ake magana. Saboda haka tunda uban da uwar suna da rai an gama. Idan aka samu babu uban to automatically kaka fa ya sauko. Malamai sun yi ijma'i cewa ba wanda zai hana kakan nan ya yi gado sai fa idan akwai ɗansa, wato shine mahaifin wannan mamaci idan yana da rai. Wa anzalul jadda fil hajabi wal miras manzilatal abi fi jami'il mawadi. Saboda haka duk inda mahaifi ya hau a matsayin hukunci na gado, kakan nan ya hau. Sahabbai sun yadda, sai dai matsaloli guda uku aka samu saɓani a kai. Kaga kenan misali idan aka ce mutum ya rasu, mutum da ya rasu sai ya bar mahaifinsa da rai, ya bar baban shi da rai, ya bar ƙanne da yayu. Mutum ya rasu ya bar babansa kuma ya bar yayunsa da ƙannansa. Tunda ubansa na da rai, yayu ƙanne duk an share su. Idan uba na da rai ya kau da kuma gefe. Saboda haka ba zai yiwu a ce ɗan uwanka ya rasu, babanka na da rai, sai ka zo ka samu baban, me zan samu a gado? Babanka na da rai kuma za ka nemi gado? Ba zai yiwu ba. Idan akwai uba to ‘yan uwa ba su gado. Idan akwai ɗa, ɗan uwa ma bai gado. Sama da ƙasa suna hana reshi. Wannan shine ƙa'ida ta Alƙur'ani. Wannan duk malamai sun yarda da haka. Amma inda aka samu saɓani shine, shin idan kakan ya sauko gurbin baban, har yanzu dai kakan yana hana ‘yan uwan nan gado? Ko kuwa abin ya canza, Tunda ba ainihin baban na asali ba ne, kaka ne ya sauko gurbin baba, shin ‘yan uwan mamacin ba za su samu gado ba? Inda a ce uban ne yake da rai kawai, to babu shakka ‘yan uwan mamaci ba za su yi gado ba. Mutum ne misali yana da yara 10, yana da yara 10, sai ya rasu, sai ɗaya daga cikinsu ya rasu, ɗaya daga cikin yara 10 ya rasu, amma uban yana da rai, sauran yara tara suna da rai, uban kaɗai zai gado ban da yara tara. Saboda uban yana da rai, yaran nan ‘yan uwan wancan da ya rasu ba za su yi gado ba. To amma idan uban bai da rai sai kakan ya sauko, waɗannan ‘yan uwan mamaci taran za su yi gado ko ba za su yi ba? To inda saɓanin ya zo kenan. Shi Sayyiduna Abubakar As-Siddiqu, Allah ya ƙara masa yarda, Sayyiduna Abubakar ya ce yusqitu jami'al ihwa wal akhawati min jami'il jihati. Sayyiduna Abubakar ya ce idan mutum ya rasu ya bar ‘yan uwa, ya bar kaka, babu uba, kakan nan ya sauko gurbin uban, kamar yadda uban yake hana ‘yan uwan nan su yi gado, kakan nan ya hana waɗannan ‘yan uwa su yi gado. Wato babu bambanci tsakanin uba da kaka, duk abin da uba ya hana to kaka ya hana. Sai na Abubakar ya ce ba bambanci tsakanin kakanni, wato hurumin da kaka ya samu da kuma hurumin da mahaifi ya samu. To gaskiya wannan fahimta ta Sayyiduna Usman, Allah ya ƙara masa yarda, ita ce fahimtar Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, ita ce fahimtar Sayyiduna Usman, ita ce fahimtar Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, Ubayy bin Ka'ab, Abu Darda'i da Mu'az bin Jabal, Abu Musa al-Ash'ari, Abu Huraira, Allah ya ƙara musu yarda. Hatta Imran bin Hussein da Jabir bin Abdullah, Abu Tufail, Ubadatu bin Samit da Jabir bin Zaidin, in ka dawo ga tabi'ai kenan, da Ata'u bin Abi Rabaha, al-Imam Tawus, Ishaq bin Rahawai, Qatada bin Di'ama, Abu Thawr, al-Imam Abu Hanifa, malamai masu ɗimbin yawa. Wannan ita ce fahimtar su. Kusan dai fahimta mafi inganci, mafi yawan mutane waɗanda suka riƙe tun daga sahabbai har zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in, ita ce fahimtar Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar ya ce kaka yana sauka a gurbin baba, babu bambanci. Don haka duk wanda mahaifi ya hana shi gado, kaka in ya sauko ya hana shi gado. To amma kaga wannan fahimtar Sayyiduna Ali bin Abi Talib bai yarda da ita ba, Abdullahi bin Mas'ud bai yarda da ita ba, Zaid bin Sabit bai yarda da ita ba. Waɗannan su ma sahabbai ne kuma manya ne. Su suna ganin shi kaka akwai hurumin da yake iya tsayawa, amma in aka ce ya sauko a matsayin uba, to baya hana ‘yan uwan mamaci su yi gado, ba zai hana su ba. Wannan ita ce fahimtar Malikiya. Wato duk mazhabar da muke amfani da ita a nan, fahimtar ba ta Sayyiduna Abubakar ba ce, fahimtar Sayyiduna Ali bin Abi Talib ce. Saboda haka kaka sai dai a raba gadon da 'yan uwan mamacin, ma ba wai saboda akwai kaka ya zama su samu ba, sai a bashi shi kaɗai tafi. Amma fahimtar Sayyiduna Usman ita ce wancan, wanda gaskiya yana cikin littafai na fiqhu wanda malamai sun yi maganganu a kai sosai, kamar misali Al-Mughni na Ibn Qudama, mujalla na 6, shafi na 195. Akwai littafin da Al-Usaimin ya rubuta musamman, ana kiransa Tashilul Fara'id. Ya fitar da bayanin sa filla filla, kuma babu malamin da ya yi magana akan wannan matsalar kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da Ibn Taymiyyah duk suna tare da fahimtar Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, Allah ya kara masa yarda. Kuma duk inda ka tafi ka dawo zaka gane wannan fahimtar tafi ƙarfi. Idan aka ce kaka ya sauko gurbin baba, to ba yanda za ka yi ka rage mar hurumi, sai dai ka daidaita shi da uba. A littafin I'lamul Muwaqqi'in, mujallar na farko, shafin 283, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ware babi musamman fi mirasil jaddi ma'al ikhwa, ina hukuncin mutum ya rasu bai bar mahaifi ba, ya bar kaka, amma ya bar yayu da kannai, Kakan nan zai hana yayu da ƙanne gado ko za a raba musu? Domin inda matsalar take kenan sabanin su waɗancan sahabbai suna cewa sai dai a raba hadda waɗannan ƴan uwa, kaka ba zai hana su ba, amma inda uban ne yake da rai zai hana ƴan uwan gado, tunda ba uban ba ne kakan ne ba zai hana su ba, sai dai a raba musu. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya dinga kawo dalilai, sai da ya ƙirga dalili 19. Ka san shi in ya sa magana a gaba to sai ya je ƙarshe. Ibn al-Qayyim al-Jawziya yani fi tarjihi ma zahaba ilaihi Siddiq radiyallahu anhu, yana rinjayar da fahimtar Sayyiduna Abubakar akan cewa kaka yana daidai da uba. Duk abin da mahaifi ya iya hanawa to kaka yana hana shi daidai. Ya ce idan ka dubi dalilai, ya ce mirasul jaddi ma'al ikhwa wal qur'anu yadullu li qawli Siddiq. Alqur'ani yana mana ishara ne ga fahimtar Sayyiduna Abubakar wa man ma'ahu min as-sahaba, da sahabban da suke tare da Sayyidina Abubakar, ya ƙirga su, ya ce ka Abi Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Zubair, ya ce wa 14 minhum, hadda ƙarin wasu 14 wanda sun kai mutum 17 sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wajhu dalalatul Qur'an ala hadha al-qawl, ga dalilai daban-daban daga Alqur'ani yana kirgawa inda Allah yake daidaita iyaye. Allah baya bambanta tsakanin kaka da uba a Qur'ani, ba za ka samu inda Allah ya bambanta su ba. Ya kawo misali da aya da ta zo a suratul Hajji. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadihi, ku yi jihadi game da addinin Allah yanda ya cancanta a yi jihadi. Huwa jtabakum, Allah shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, Allah bai sanya muku wani kunci a cikin musulunci ba. Sai Allah ya ce millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku Ibrahim. Annabi Ibrahim babanka ne? Me za ka ce? Kakanka ne ko? Amma Allah ya saukar da Annabi Ibrahim a matsayin babanka. Allah bai ce kakanka bai ce millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya kira ku musulmai tun dadewa. Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas fa aqimu salata wa atu zakata wa atasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Yace kaga a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Ibrahim a matsayin baba, bai bambanta shi da kaka ba, wanda shi ke nuna maka cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kira baba to sama ake nufi, mahaifin mahaifi, mahaifin mahaifi, mahaifi, duk darajar su ɗaya ne. Inda a ce akwai bambanci Allah ba zai ce millata abikum ba, sai da a ce millata jaddikum, tafarkin kakanku, sai Allah ya ce abikum. Ya ce a suratul A'raf aya ta 27, Allah Maɗaukaki ya ce ya bani Adama la yaftinannakum shaitan, ya ku ‘yan Adam, kar ku bari shaiɗan ya jefa muku fitina, kama akhraja abawaykum min aljannati, kamar yadda shaiɗan ɗin nan ya fitar da babanninku daga gidan aljanna. Kaga Annabi Adam gaba ɗaya ka kira shi babanmu, wanda shine makuran kakanni duka, amma Allah ya kira shi baba. Yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Allah ka mana tsari daga shaiɗan. Shine yake ba da hujja da wannan akan cewa an kira Annabi Adam da Hawwa'u da cewa iyayenmu, ba a ce kakanninmu ba. Kaga nan Allah yana daidaita iyaye da kakanni kenan, ba bambanci. Ya sake kawo misali da aya ta 75 suratu Shu'ara zuwa 77, lokacin da Annabi Ibrahim yake wa'azi ga jama'arsa. Ƙala, Annabi Ibrahim yana cewa mutane shi afara aitum ma kuntum ta'budun, shin kun ga abin da kuke bauta? Sai ya ce antum wa aba'ukumul aqdamun, da ku da iyayenku da daddu. Maimakon ya ce da kakanninku, ya ce da iyayenku, sai aka ce daɗaɗɗu. Kaga ya gwada cewa duk iyaye martaba ɗaya ce. Fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Annabi Ibrahim ya ce duka abin da kuka bauta da ku da iyayenku nan maƙiya ne gare ni, tunda ba Allah ba ne.
Shi bai dai bauta ma wani ba in ba Allah ba. Ya ba da misali da kuma tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, lokacin da Annabi Yusuf yake kurkuku, lokacin da aka tsare shi, lokacin da 'yan fursuna suka kawo tambaya. Annabi Yusuf alaihi salam, aya ta 37, ya ce la ya kuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi. Kafin a kawo muku abinci zan fassara muku mafarki. Ya ce zalikuma mimma allamani rabbi. Wannan yana daga cikin ilimin da Allah ya sanar da ni. Allah ya sanar da Annabi Yusuf ilimin fassara mafarki. Sai ya ce musu inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Ni na bar tafarkin mutanen da ba su yadda akwai Allah ba, mutanen da suke kafirce ma Allah, ni ban yadda da addinin su ba. Wattaba'tu millata aba'i, ni ina bin tafarkin iyayena ne. Sai ya ƙirga Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba. Yaqub shine baban shi, Ishaq kakansa ne, Ibrahim baban kakansa ne. Amma ka ji inda ya kira su aba'i, iyayena, ashe daraja su guda ne. Ma kana lana an nushrika bihi billahi min shay'in dhalika min fadlillahi alaina wa ala nasi walakinna aksara nasi la yashkurun. Wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya, in ka dubi littafin, wallahi irin dalilan da ya dinga kawowa saboda ya nuna maka Sayyidina Abubakar abin da ya faɗa bai saba ma Alqur'ani ba. Allah ya ƙara masa yarda. Wato wanda shi ke gwada maka wato mutanen nan darajar da Allah ya ba su sai shi kaɗai ya san yawanta. Mutane ne masu ilimin gaske. Sayyidina Abubakar ya ce idan mutum ya rasu ya bar kakansa, to ‘yan uwansa ba za su yi gado ba. Kakan ya hana, kamar yadda inda ubansa ya bari, uban zai hana ‘yan uwan gado. Bi ma'ana da kaka da baba matsayinsu guda ne a rabon gado. Wato wannan kuma sai ya samu fahimtar akasarin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da manyan masana a tarihi. Shine Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya dinga ba da dalilai da ayoyin Alqur'ani, ya kawo misali ma da hadisin al-Isra, hadisin Anas bin Malik, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya turo mala'ika Jibril ya tafi da shi sama. Manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji. Akwai hadisin da ya taho a Sahih Bukhari, babul Mi'raj, hadisi na 3674, hadisin Anas bin Malik, hadisin Malik bin Sa'sa'a, Allah ya kara musu yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fantalaka bi Jibrilu, mala'ika Jibrilu ya tafi da ni hatta atas sama ad-dunya, sai da mala'ika Jibrilu ya isa sama ta kusa. Idan aka ce ad-dunya ana nufin na kusa, ita ce saman da take farko, ita ce ake kira sama'ud duniya. Fastaftaha, ya nemi a buɗe ƙofa. Faƙila, sai aka ce man haza, waye wannan? Ƙala, sai ya ce Jibrilu. Sai aka ce wa man ma'aka, waye ke tare da kai? Ƙala, sai ya ce Muhammadun. Ƙila, sai aka ce wa qad ursila ilai, har an aika. Wato su masu gadin saman ba su ma san har an aiko manzanci ga Annabi Muhammad ba. Suna sane da labarin cewa a ƙarshen zamani za a turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma ba san lokacin har yayi, har mala'ika Jibril ya taho da wahayi ga manzon Allah, har gashi ma Allah ya aiko a tafi da manzo a kai shi sama ta bakwai. Shine mala'ika Jibril zai ce na'am, ƙwarai kuwa har an aiko shi, kuma gashi ma za mu taho tare. Kila sai masu tsaron sama za su ce marhaban bihi, maraba da zuwansa. Fa ni'mal maji'u ja'a, kai ma dalla da bakon da ya zo mana yau, ana maraba da zuwan manzon Allah. Fa fataha, saboda haka mai tsaron sama zai buɗe ƙofa. Falamma khalastu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da na fita, yana shiga sama ta ɗaya, ina shiga fa'iza Adamu, sai ga Annabi Adam. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce to haza abuka Adam. Kaji abin da mala'ika Jibril ya ce, haza abuka Adamu, wannan babanka ne Adam. Yanzu Annabi Adam baban manzon Allah ne? Ce Muhammadu bin Abdullahi ko? To ya kuma aka samu Adamu? Kaka yana gurbin baba. Wannan dalilin da ya sa Ibn Qayyim ya kawo haka kenan. Ya ce fa sallim alaihi, ka je kamar sallama.
Da mala'ika Jibril ya faɗi wannan, fa sallamtu alaihi, sai na je na yi ma annabi Adam sallama. Faradda salama, sai ya mayar min da sallaman. Sai ya ce min marhaban bil ibni salihi, maraba da zuwan ɗan ƙwarai. Kaga maimakon ya ce jikan ƙwarai, maraba da zuwan ɗan ƙwarai, wan nabiyyi salih, kuma annabin ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam. A wata riwayar ya ce marhaban wa ahlan bi ibni, dan riwaya biyu ce, maraba da zuwan ɗana, ni'mal Ibnu anta. Ya ce ma manzon Allah, kai madalla da zaman ka ɗana. Kaji yadda shi ne yasa Ibn al-Qayyim yake ƙarfafa fahimtar Sayyidina Abubakar da wannan hadisi. Ya ce kai madalla da zaman ka ɗana. Annabi Adam yana farin ciki, manzon Allah yana cikin jikokinsa. Ya ba da misali da labarin da ya zo cikin Sahih Bukhari, wanda yana akwai babu shatin lati summat lin nabi, hadisi na 4003, lokacin da aka tafi yaƙin Khaibar, lokacin da Yahudawa suka yi ƙoƙarin kisan manzon Allah. Ya ba da misali da wannan labari. Ya zo ta hadisin Abu Huraira, ya zo ta hadisin sahabbai da yawa. Abu Huraira ya ce lamma fatahna Khaibara, lokacin da muka ci nasarar yaƙin Khaibar a shekara ta 7 daga hijira, uhdiyat li rasulillahi shatun, sai aka kawo wata akuya kyauta, naman akuya ga manzon Allah, fi summun, an sa guba a ciki, an yi poison. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci wannan nama, sai ya ce ijma'u li man kana hahuna min al-yahud. Manzon Allah ya ce ku tara min Yahudawan da ke wannan yanki. Sai aka tara su, fajumi'u lahu. Fa qala lahum rasulullah, sai manzon Allah ya ce musu inni sa'ilukum an shay'in, ina so zan muku tambaya game da wani abu. Fa hal antum sadiqiyya anhu, za ku gaya min gaskiya? Kalu suka ce na'am ya Abul Qasim, za mu gaya maka gaskiya. Fa qala lahum rasulullah, sai manzon Allah ya ce man abukum, waye babanku? Kalu suka ce abuna fulan, babanmu shine wane. Abin da yasa Ibn al-Qayyim ya ba da misali da wannan labari dan ya nuna maka cewa kaka da baba ɗaya ne. Shi annabi yana tambaya waye kakansu, domin zaka samu unguwa guda zuriya ɗaya ce ta wani mutum guda, shine sai a ce banu fulan, ‘ya'yan wane, ana nufin jikokin wane. Shine sai manzon Allah ya ce mai sunan kakanku? Shi ya tambaye su da cewa man abukum, sai suka faɗi wani suna, sai manzon Allah ya ce kazabtun, gashi kun yi ƙarya, bal abukum fulan, ai babanku shine wane. Kalu suka ce sadakta wa bararta, ka faɗi gaskiya Abul Qasim. Sai ya ce musu hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum anhu, za ku gaya min gaskiya game da wani abu idan na muku tambaya? Fa qalu na'am, suka ce za mu yi. Wa in kazabna ka arafta kazibana kama arafta fi aba'ina, idan mun yi ƙarya mun tabbata zaka gane, tun daga shi mun yi maka ƙarya game da iyayenmu nan take ka gane, saboda ka in dai ka sake tambayar mu gaskiya za mu gaya maka. To sai manzon Allah ya ce musu man ahlun nari, suwaye yan wuta? In ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu suka ce to, tunda yanzu sun yi alkawari za su faɗi gaskiya, suka ce ma annabi na kunu fiha yasiran, to ba shakka da in an je lahira za mu ɗan shiga, amma ba za mu daɗe ba. Summa takhlufuna fiha, idan aka fidda mu to ku za a zuba. Ka ji amsar da suka gaya wa annabi. Sai manzon Allah ya ce iksa'u fiha wallahi na lakhnukum fiha abada. Manzon Allah ya ce ina ai in kun shiga ba fita, kuma ba za mu maye gurbin ku ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sake tambayan su hal antum sadiqiyya an shay'in in sa'altukum an, za ku gaya min gaskiya in na muku tambaya? Suka ce na'am. Shine sai manzon Allah ya ce hal ja'altum fi hadhihi shati summan, shin wannan akuya da kuka kawo naman ta kun sa guba ko ba ku sa ba? Suka ce na'am, lalle mun sa guba. Kaga sai da annabi ya dinga kewayawa dan ya san ba za su gaya mar gaskiya ba. Ce lalle mun sa guba a ciki. Ma hamalakum ala zalika, me yasa? Suka ce aradna in kunta kaziban an nastariha minka, abinda yasa muka sa guba idan kai annabin ƙarya ne mun huta, Wa in kunta nabiyyan lam yadurraka, idan ku annabin Allah ne to ba zai cutar da kai ba. To gaskiya wannan dai bai halaka annabi din ba, amma hakika annabi sallallahu alaihi wasallam ya cutu da shi. Domin abin da suka yin in ba dan annabin Allah ba ne da ya halaka, babu shakka. So amma kuma shi Allah saboda ajalin annabi ya zo kusa, saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar tasirin guban ya riƙa jikata manzon Allah. Manzon Allah ya wahala ta dalilin wannan guba din. Domin an samu hadisai, kamar misali akwai hadisin Anas bin Malik ya ba da labari yana cewa anna mar'atan yahudiyya atatta rasulullahi bi shatin masmuma. Wata mace bayahudiya ta dafa akuya ta kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta sanya guba a ciki. Fa akala minha, annabi ya ci. Fa ji'a biha ila rasulillah, aka zo da ita wannan mata ga manzon Allah. Fa sa'alaha azalika, annabi ya tambaye ta, ta kuma gaskanta lalle ta samar guba. Aradtu li aktulaka, tace na yi nufin in kashe ka ne. Sai manzon Allah ya ce ma kana Allahu li yusallitaki ala zalika, Allah ba zai iya baki ikon hakan ba, tunda Allah subhanahu wa ta'ala shi ya aiko manzon Allah, ba zai ba da damar annabi ya rasu kafin isar da wannan saƙon ba. Sahabbai suka ce ala naqtuluha, mu kashe wannan mata. Manzon Allah ya ce la, ku ƙyale ta. Wanda har ma ana cewa ta musulunta, ko da dai akwai kace na ce, wanda labarin yana Fathul Bari. Ibn Hajar ya yi magana a kai a mujallar na 5 shafi na 271. Amma sunanta Zainab, ikhtulifa fi islamiha. Akwai malaman tarihi da suke cewa ita wannan bayahudiyar ta musulunta saboda halin manzon Allah. Manzon Allah ya ce kar a kashe ta. To amma Anas ya ce fama ziltu a'rifuha fi lahawati rasulillah. Duk sa'ilin da manzon Allah ya buɗe baki, kaman ƙarshen maƙogwaransa sai na ga wurin yayi baki saboda wannan guban da matar ta sanya a cikin wannan abincin. Yana gani ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu qabulil hadiyya min al-mushrikin, hadisi na 2474, da kuma Sahihu Muslim a babu summi, hadisi na 2190. Sannan akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda shi ma ya ba da labari, ya ce inna imra'atan min al-yahudi ahadat li rasulillahi shatan masmumatan fa arsala ilaiha. Ta aiko nama na akuya da ta dafa musamman saboda liyafa ga manzon Allah. Ka duba kirkin annabi, kun zo kun yaƙi mutane, suka dafa abinci suka kawo, manzon Allah ya karɓa ya ci. Mutumin kirki baya tunanin wani zai iya cutar da shi. Annabi ya karɓa ya ci, yana ci, ashe akwai guba a cikinsa. Ya aika ta zo ta ce ahabbtu an aw aradtu in kunta nabiyan fa inna Allah azza wa jalla sayutli'uka alai wa in lam takun nabiyan urihu an-nasa minka. Ta ce abin da yasa na yi haka, in annabi ne to ai Allah zai sanar da kai, in ko ba annabi ba ne sai Allah ya hutar da mu. Wa kana rasulullahi idza wajada min zalika shay'an ihtajama. Shine Abdullahi bin Abbas ya ce to wannan guba din duk sa'ilin da ya taso ma annabi sai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙaho. Idan ya taso masa sai ya ƙaho. Fasafara marra falamma ahrama wajada min zalika fahtajama. Akwai lokacin da manzon Allah ya tafiya umra, wannan gubar ta taso mar, manzon Allah ya ƙaho. Wannan yana al-Musnad. To wannan ciwon fa haka ya dinga bin manzon Allah sai da ya samu shekara 3, domin yaƙin Khaibar ana cewa a shekara ta 7 daga hijira, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu kasan shekara ta 11. So waɗannan shekaru annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yana ta wannan jinya, wanda har ta kai ga lokacin rasuwar shi. Domin akwai hadisin al-Imam Bukhari wanda ya zo a babu maradin nabiyyi. Akwai babi da al-Imam Bukhari ya yi akan bayanin jinyar manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya jinyan ajali, ya kawo hadisi na 4165, hadisin Aisha. A lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, kasan ya rasu ne a ɗakin Aisha. Ta ruwaito hadisi, kana nabiyyu yaqulu fi maradihi alladhi mata fihi. Tace manzon Allah yana faɗa a wannan jinyar, ya ce ya Aisha, ma zalu ajidu alama at-ta'ami alladhi akaltu bi Khaybara. Ya Aisha, ban gushe ba ina jin raɗaɗin wannan abincin da na ci a yaƙin Khaibar.
Kaga wannan kalmar sai ta dace da magana Abdullahi bin Abbas. Manzon Allah ya ce, ma azalu ajidu, ban gushe ba ina jin raɗaɗi na wannan guba ɗin tun da na ci abincin, ban gushe ba ina jin wannan raɗaɗi. Sai ya ce mata, fahaza awanu wajattun qita'a abhari min zalika sun. Sai ya ce mata, to amma a yanzu ina jin alamar tsinkewar jijiyata a dalilin wannan guba ɗin. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka yasa kaga malamai da dama suke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin waɗanda Allah ya ba da labari Banu Isra'ila sun yi ajalinsu. Wato manzon Allah baya ga cewar ya samu isar da saƙon Allah, sannan kuma ya samu mutuwa irin ta shahada. Wato wannan tasirin guban sai ya sa manzon Allah cikin shahidai automatically. Wannan yana cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafi na 737, yana tarihin Ibn Sa'ad a Tabaqatul Kubra. In ka duba za ka gani yana cewa tuwufiya shahidan, manzon Allah ya rasu a matsayin wanda ya mutuwar shahada. Haka ma Ibn Qutayba ad-Dinawari a littafin Ta'awil Mukhtalaf al-Hadis shafin 264 ya ce faja'ala Allah ta'ala lil yahudiyyati alaihi sabil hatta qatalathu wa min qabli zalika ma ja'ala Allah lahum as-sabil ala an-nabiyyin. Kamar yadda Allah ya ce Yahudawa sun kashe annabawa, to sai ya sanya ma annabi wani rabo na wannan saboda manzon Allah ya tashi cikin shahidai. Wato waɗannan duk dalilai ne da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo don ya tabbatar mana idan mutum ya rasu ya zama yana da ‘yan uwa, babu mahaifi amma akwai kaka. A fahimtar Sayyiduna Abubakar, wannan kakan ya hana ‘yan uwan samun gado, kamar yanda inda mahaifi ne ya bari, mahaifin zai hana ‘yan uwan mamaci samun gado. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.